Bahaushiyar tashar da ke tsaye gaskiya ko mai ɗacin da masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da asubahin yau Alhamis 17 ga watan Almuharram shekara 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 2 ga watan Yuli na 2026 miladiyya. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta ce an kama tsohon ministan kimiyya da fasaha Oshi Nnaji bayan ƙin amsa gayyatar da aka yi masa a tsakiyar watan Mayun 2026. Mai magana da yawun hukumar John Odey ne ya bayyana haka a ranar Laraba bayan da jami'an DSS suka kama tsohon ministan a filin jirgin sama na Enugu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta fara hukunta masu siyar da man fetur ɗin da suka wato suke tsawwalawa bayan faɗuwar ɗanyen mai a kasuwar duniya. Hukumar kula da man fetur ta ƙasa ce ta bayyana haka, wanda ta ce tana ci gaba da sa ido da kuma bibiya, inda ta ce za ta ɗauki mataki akan dillalai da masu siyar da man da ke tsawwalawa farashin a ƙasar. Al'ummar garin Ɗan Sare da ke ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar Katsina sun kori 'yan bindiga bayan sun kai musu hari tare da kashe mutane garin huɗu. Mazauna garin sun ce maƙwabtan su sun wato da su da maƙwabtansu sun fatattaki 'yan bindigan a ranar Talata duk da buɗe musu wuta da aka yi. Gwamnan jihar Katsina Malam Umaru Dikko Radda ya rantsar da manyan alƙalai biyu na kotunan shari'ar Musulunci a jihar. Gwamnan ya rantsar da Kadi Daura da Kadi Ɗandume, inda suka wato ya buƙace su da su kasance masu bayar da gudunmawa wajen tabbatar da adalci a shari'o'in jihar. Wata babbar kotu a jihar Sokoto ta yankewa wasu mutane shida hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samunsu da laifin aikata fashi da makami. Kotun ta yankewa mutane hukuncin ne bayan da ta gamsu da hujjojin da aka gabatar mata kan su, kuma daga cikin laifukan da ake zargin su har da mallakar bindigu ba bisa ƙa'ida ba. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan mutum kwa da kuwa suna Bakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.